بسم الله الرحمن الرحيم. حتى إذا جاء أحدكم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت. كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون. تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون. ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون؟ قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين. ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون.
نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي خلق الأنعام جزيلا وقبل من الشكر قليلا وفضلنا على كثير ممن خلق تفضيلا، وصلى الله على نبينا محمد الذي لم يجعل له أديلا وعلى آله وأصحابه بكرة وأصيلا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وبعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da safiya na ranar Alhamis a wannan makaranta mai albarka, makaranta ta wato Madrasatul Firdaus ko Jannatul Firdaus. To Allah maɗaukakin sarki ya bamu Aljannatul Firdaus domin gabatar da lakca na mata mai taken tarbiyyan ƴa mace a ƙasar Ghana da ke nake yi. Sannan kuma hanyoyi ke da lakcan zai ɗauki fuska biyu ne. Fuska na farko za mu yi magana akan tarbiyyan ƴa mace a ƙasar Ghana mai taken da ke nake yi. Sannan kuma za mu yi magana akan gaba na biyu, shine yadda ake warware sihiri a musulunci. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Bari mu ɗauki gaba na farko, shine batu akan tarbiyya. Na faɗa a ranan Talata kenan ko ranan Talata mun samu zuwa nan muka ɗan ziyarce ku. Na yi magana akan cewa ya kamata iyaye mata da suke ƙasar Ghana su ji tsoron Allah da yawa daga cikinsu, su tuna da hakkin da Allah maɗaukakin sarki ya ajiye akan 'ya'yansu. Ya kamata ku tuna da 'ya'yan nan amana ne akan ku, kuma Allah maɗaukakin sarki zai tambaye ku akan amanan da ya baku. Abubuwan da muke gani suke yawo, abubuwa ne wayanda suna ba da tsoro. Idan ka tambaye mu muka ji ga mace tana Hausa, amma abubuwan da take iya furtawa ko take hawa kai da sunan rawa da waƙa daga nan ƙasar Ghana, abin zai baka tsoro a matsayinta na ƴa mace. Kazalika da wasu ɗabi'u wanda suka kauce wa musulunci, suka ci karo da ɗabi'an musulunci gaba ɗaya, wanda ma a yanzu ku ya zamo jiki a wajenku. Da yawa daga cikin wasu yaran ba sa ɗaukan abun ma haramun ne, sun zata kawai wani abu ne wanda ya zamo kawai adi, an riga an gauraya da waɗanda ba musulmai ba, an zamo duka haka ne. To dole ne ku kiyaye wannan, kuma ku sani Allah Maɗaukakin sarki zai muku tambaya akan dukkanin abubuwan da ya baku na ƴaƴanku da yadda kuke gudanar da yaran. Allah ya sa mu wanye lafiya. Matakin farko, uwa. Ke Allah Maɗaukakin sarki ya ambata so nawa? So uku kafin aka ambaci baba. Ya kamata ki sani babu yadda da yi shari'a ta ambace ki so uku da sunan kina da falala da daraja, kuma ke ce kan gaba, kuma ki zata wannan abun a banza haka zai tafi. Akwai hikima da Allah Maɗaukakin sarki ya sa aka ambace ki so uku. Wani ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, man ahaqqun nasi bi husni sahabati ya rasulullah? Yace wa yafi cancanta in kyautata masa lokacin da na samu abun duniya ko na samu wani nutsuwa, wa yafi cancanta in kyautata masa? Kale ya ce ummuka, mahaifiyarka. Kale ya ce summa man? Kale ya ce ummuka, mahaifiyarka. Kale summa man? Kale ya ce ummuka, mahaifiyarka. Sau nawa? Kale ya ce summa man? Kale ya ce summa abuka, sa'an nan babanka. Manzo Allah ya ce a ambace ki sau nawa? So uku kafin a ambaci baba. Kina tsammanin a banza kawai aka ce aka ambace ki haka? Akwai hikima. Saboda kin fi muƙarana da yaran, kin fi ta'amuli da su, ko da yaushe suna tare da ke. To kenan kin ga tarkon farko kafin uba ya afka a ciki sai kin mene? Sai kin shiga. Saboda ya kamata ki tserato kanki daga wuta. Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara. Ku tserato kanku daga wuta. So saboda haka tunda ke fi cancanta a kyautata miki, to kuma ke hakkin da ke kanki hakki ne mai girman gaske. Lura da yaranki, tarbiyyar yarinya, sanin da wa take mu'amala da sauransu. Wannan zai taimaka miki wajen fahimtan yaya ya kamata ki gudanar da tarbiyyar ta, ki kuma daura ta akan tafarki wanda yake na ƙwarai. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Na kira lakcan da ta yi kenan, idan kika ji halinki a ciki, to dama wa'azi ana faɗan halin mutum na kuskure da yake ne domin ya gyara. Kar ki ɗauka a matsayin cin mutunci, a'a. Amfanin wa'azi shine mene? Shine mutum ya ɗauka, ya ji laifinsa, ya gyara. Ka a matsayin biki, mun zo mun taru, a'a, an gaya mana ka yau an yi wa'azi, yau an yi kaza, a'a, gyara ake so mu yi. Idan za mu ci gaba da tafiya haka, kiyama da ta tsaya, me za mu tsaya mu faɗa wa Allah subhanahu wataala? Duk wani uzuri ya gama sauke mana shi. So saboda haka mu ji tsoron Allah, kowa mai laifi ne a cikin mu, kuma balil insanu ala nafsihi basira, kowa ya san kansa. To kin san inda kike da baraka, kin san inda kike da damuwa, to ki ƙoƙari ki toshe wannan gurbin. Kowa ya gyara. Ba ki dinga hangen yar makwabtanki ba, yarki tukunna. Kowa ya gyara ɗansa, kowa ya binciki ɗansa. Ana maganan yara da suke sa facce a yatsa, ana maganan yara da suke sa attachment. To ke yarki ba ta sawa, amma ba ta sa hijabi, sai kina kallon yar wancan. Ta yake ma da barakan a cikin gidanki. Barakan cikin gidan shine yarki ba ta sa hijabi, amma baki duba naki ba, kina duba nawa? Yan makwabta. Baki duba naki ba, kina duba na yar makwabta ne. Eh to mun ji yarki tana sa hijabi, ita tana sa hijabi, amma kuma tana hawa TikTok, tana rawa, tana masha'anta. To sai kika toshe na yarki, kina duba kuma yar da bata sa hijabi a gidan, a wani gida na daban. Ke ma da matsalarki. Yarki tana sa hijabi, ya bata hawa TikTok, amma ba kiya binciken su waye kawayenta, ba ruwanki da kawayenta, suwa suke mu'amala da ita, ba ruwanki. To kin ga ke ma da matsalarki. Matsalarki shine ba kiya bincike akan su waye kawayen ƴaƴanki. So matsala ne wanda ya kamata kowanne a cikin mu ya dubi matsalansa ya gyara. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Abu na farko, tambayoyi ne guda 15 zuwa ga 'yan mata, 'yan matan ƙasan Ghana.
Duk wata budurwa ta bincika kanta akan waɗannan tambayoyin, ta gani, ta sa kanta a mizani, ta yi wannan tambayan wa kanta, ta gani shin tana da amsoshinsu, kuma amsoshin ta sa su a mizani na shari'a, da ta iya fita? Allah ya sa mu wanye lafiya. Tambaya na farko, duk wace yarinya da ita da uwanta a ƙasar Ghana, ki tambayi kanki, da ma Afirka gaba ɗaya, duk wanda yaren Hausa zai iya kai masa, ka tambayi kanka, da kai da ke da yarki ki tambayi kanki, da kai da ɗanka ka tambayi kanka. Ki sa yarki ta miƙa tambaya wa kanta, ta tambaya mana ana wace ce ita tukunna. Ki fara tambayan kanki wace ce ke. Kin taso ne a Accra, society da yake cakuɗe da wanda suke musulmi da wanda ba musulmi ba. Ki tambayi kanki ke wace ce ke? Shin ke musulma ce? Idan ke musulma ce, ki tambaye kanki ki ji ya musulunci yake. Shin musulunci ya gauraye ne da wani addini da ake ɗauko ake ranto abubuwa daga cikinsa a sanya a jiki, kuma sannan musulunci ya taƙaita ne a iya baki, babu ɗabi'a, ba ruwan shi da yawanki, ba ruwan shi da kayan da zaki sa, ba ruwan shi da yadda zaki gudanar da al'amuranki? Ko a'a, musulunci addini da yake da tsari. In kin ce ke musulma ce, yaya musulunci yake? Ya musulunci yake? Wani ba Yahuda yake gaya wa Umar bin Khattab, ya ce ku kun ji daɗi, ya ce laqad allamakum nabiyyukum hatta al-khira'a, ya ce annabinku ya koya muku komi, ya ce yalla da shiga bayan gida sai da ya koya muku. Ya zaki yi tsammanin musulunci da bai bar cikin gida ba, bai bar tsakar gida ba, ya shiga bayan gida, kuma ki yi tsammanin ba zai taka rawa akan rayuwarki da kayan da zaki sa ba? Akwai yaudaran kai a cikin wannan. Yawa. To ki fara tambayan kanki, man ana, ni wace ce ni? Ke mace ce kuma musulma ce ki. Idan ya tabbata ke mace ce musulma, to ki tambaya ya musulunci yake. Cewa musulunci yana da rukuni, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah wa iqamis salati, zaki tsaye da sallah. To kina sallah akan lokaci? Wa ita'iz zakati, in Allah ya baki dukiya zaki ba da zakka. Wa sawmu Ramadan, kina azumin watan Ramadana? Ke a matsayin ki na uwa kuma kina dubawa yarki ta kai ta yi azumin watan Ramadana kuma tana yi a matsayin ta na baliga? Wasu hukunci ya haukanta na azumin watan Ramadana? Me za ta rama? Shin za ta rama azumi ne zalla ko za ta rama sallah ne? A'a, kin ɗauke ta a matsayinta na musulma, ta girma, kin mata aure, kin kai ta gida, ta samu matsala na mene? Na bari ta yi, an je an mata abortion, ta dawo, cikin wata 2 ya zube ko cikin wata 1 ya zube, ya za ta yi? Za ta yi sallah ko ba za ta yi sallah ba? A'a, za ta koma ta zauna, ba za ta yi sallah ba ko yaya? Kin karantar da ita wannan? Mata da yawa suna afkawa cikin damuwoyi na rashin sanin yaya addinin su za su gudanar da shi. Ta je ta kama hanya, ta sa implanting a jikinta ko an mata alluran planning, an zo jini ya barke, sallah za ta yi ko ba za ta yi sallah ba? Duk baki koyar da ita wannan ba, kuma wai ita musulma ce. Ta samu zuban ciki na wata 2, tana zaune, jini ne da yake ɗaukan hukunci na jinin istihada, za ta yi sallah, za ta yi azumi, amma tana zaune dirshan, in aka yi magana ta ce bari ta yi, ba ta sallah. Kin koyar da ita a matsayin ki na uwa? An fa ambace ki so 3 kafin aka kawo babanta. A banza haka kawai dan a ji daɗi aka ambace ki? To wannan tambaya ne da ya kamata iyaye ku kanku ku yi wa kanku, ku yi wa ƴaƴanku. Ku yi wa kanku, ku yi wa ƴaƴanku. Saboda haka in ta tambayi kanta ta samu amsan ita musulma ne, to wajibi ne ta san ɗabi'un musulunci, ta san menene abin da musulunci ya umarni da shi, me ya hana. In ta zuwa iqami salatu wa ita'i zakati wa sawm Ramadan wa hajji baitillahi man istata ilaihi sabila, ga zuwa aikin haji. To sai ta koma imani da Allah, imani da Allah, mala'ikun Allah, littattafan Allah. Ta gane cewa imani da Allah matsayinki na musulma, mu fa da kristoci ba addini muke yi ba, ba kowa na addinin sa ba ne kowa ya ɗauki abin da ya masa ba. A'a, ba wani addini a wajen Allah sai me? Sai musulunci.
Saboda da yawa daga cikin yaranku, ko mutum kallo kake yi a Facebook da aka gani suna magana, sai suna magana kan Kiristanci, suna ganin fahimta ne. Ah, yar musulma fa wai tana magana kan Kiristanci, kowa ya ɗauki abin da ya kwanta a ransa. Saboda haka ita ta taso ne ta ga kawai Kirista me yake yi? Addini yake yi. Ita ma musulma ce, addini take. Waye gaya miki Annabi Isa Kirista ne? Waye faɗa? Addinin Musulunci shi kaɗai ne addini kawai. A matsayin ku na iyaye, akwai makarantu na private a cikin Accra anan. Zaki ɗauki ɗanki ko ƴarki, ke musulma ne, ki kai musu, ba musulmai bane ba. Kazalika kuma a ce ranan da za a gabatar da addu'o'i na coci suna yi, ku kuke biyan kuɗin, ku ɗauki mataki ku gaya musu ku musulmai ne. Saboda haka ba ku yadda a koya wa 'ya'yanku Kiristanci ba, saboda a dokan ƙasar nan babu inda dokar Ghana ta ce ka koya wa mutum musulmi wani addini wanda na daban wanda baya bukata. Kuna da right. Amma ku da ku ebi 'ya'yan da hannunku, ku je ku kai musu su koya musu addinin Kiristanci. Yaro ya zo zai shiga masallaci yana maka haka haka. A ina ka koya masa? A school. Ina makarantunku na Musulunci yake? Ina suke? Wani bawan Allah yake gwada mun population na makarantu da ake da shi na Kristoci ƙarƙashin coci a Ghana kusan 2,200 da wani abu. University kusan 32 da wani abu nake tsammani. Ko ina naku wanda ake da shi a cikin anguwanni, me yasa ba ku sa ƴaƴanku a ciki? Me yasa ba ku da hakki? Yanzu idan kuka je kawai sai a ce shikenan, ku ba kwa son a ce muku ku kuna riko da musuluncin ku yadda ya kamata? Me laifin ki yanzu kin rike hannun danki ya zo yayi abu na Kristoci, ki koma ki ce masa ina ke koya muku? Babu inda a doka aka ce ka koya ma mutum addini da bai da bukatanta. Ai daular ku tana karkata ne zuwa ga daular ilmaniya. Ba ka sa na addini dole, ko ana sa addini dole a Ghana ne? Kowa yana da dama yin addinin sa. To ya zaka zo kana koya wa ɗana addini da ba addini na bane? For what reason? A dalilin me? So saboda haka wajibi ne ku tsaya ku san ina yake muku ciwo akan addinin Musulunci. Addini ba abun wasa bane ba. Zaki ɗauki ɗanki ki kai makaranta, ki bincika makaranta ne na coci, ki nemi makaranta na Musulunci, ai akwai. Allah na tuba, Turanci kuwa a ƙasar Ghana ko Ingila ai ba za ta gada magana Turanci ba. Turancin banza idan baka san Allah ba. Turancin banza ne baka san Allah ba. Ilimi a wajen Allah shine mene? Ka san Allah, ka san waye manzon Allah, ki mutu ki je aljanna. Ba fa za a bincike ki, ba fa za a bi ki a yau a zo ana tambayan ki wato ainihin what is grammar a cikin kabari ba. Ba za a zo ana tambayan ki what is chemistry ba, characteristics of mene, of physics. Wannan matsalar ki ne wannan, duk anan duniya da ki tsallake su. Wallahi kika shiga kabari baki san waye Allah ba, akwai aiki a gaban ki. So yana da kyau gaskiya, matsaloli mafi girma, iyaye mata, iyaye mata, ku shiga taitayinku. In kuka yi niyan kawo gyara, mace idan ta yi niyan gyarawa, su suna fama da shinkafa, suna fama da masara, suna fama da kaza. In kuna so ku yi gyara, aka zo za a sa yaro a makaranta, ki bincika, a binciko makarantar, makarantar ina ne. In kuka je kuna da haƙƙi, ku kuna da yara, babu wani makaranta na Musulunci a kusa, kun kai ku 50 Hausawa ko kuma waɗanda suke da gwamba musulmai, za ku sa ƴanku a makarantar, ku gaya musu, to mu muna so za mu sa ƴanmu a makarantar na ma ƴaƴanmu musulmai ne, ku koya musu karatu, amma ba mu yadda ku koya musu addinin Kiristanci ba. Ai akwai tsari na studies da kuke da shi na Islamic studies a cikin mene, a cikin tsarin ku na karatun secondary ko? To me yasa ba za a dinga musu Islamic din ba a wajen? Amma me dalilin da zai sa dan musulmi ya taso da ruhi na mene, da ruhi na Kristanci? Shi fa kawai sunansa Muhammadu ne, amma asalin mene zuciyarsa na menene? Zuciyarsa na Kristanci ne. Saboda haka akwai bukatan ku gyara. Ba wanda zai gyara muku, ku za ku gyara abunku, ku za ku gyara abunku. Musulmi ya san shi musulmi ne, hakan ba abin da zai kawo sai dai nutsuwa. Musulmi ya gane shi musulmi ne, Krista kuma ya gane shi Krista ne. Amma addini dai a wajen Allah menene? Musulunci ne. Allah bayi da wani addinin da ya wuce Musulunci. Annabi Adam musulmi ne, Annabi Musa musulmi ne, Annabi Nuhu musulmi ne, Annabi Isa musulmi ne. Ko kalman Christianity a cikin Bible babu. Christianity babu shi a Bible. Kalman Kristanci babu shi. Amma ka tambaye mu a Alkur'ani, bamu da kalmar Musulunci ratata ga suna. So saboda haka Ya kamata ruhi na farko da za ku fara dasawa, ku fara tambayan kanku, ku ɗin su wane ne ku? Lokacin da kika zama ke musulma ne, to shi'ar na musulunci ki kiyaye shi. Addinin musulunci daban, addinin Kiristanci daban. Ba wai fahimta ba ne kowa ke ɗauka abin da ya masa ba. A'a, in kika mutu baki yi musulunci ba, wuta da ki je. Shine kawai. Allah ya sa mu gane. Tambaya na biyu, yarki ya kamata ta tambayi kanta, hal fiya irdi? Shin tana da mutunci? Ta tambayi kanta tana da mutunci. In tana da mutunci, to ta tambayi kanta, wama irdi, menene mutunci na? Me mutuncin ya mace a musulunci? Mutuncin ya mace a musulunci, lokacin da musulunci ya zo ya tarar da mata an mai da su abun banza ne. Mace tana iya, miji na iya rasuwa a gida. Idan baki da ɗa namiji, babban ɗa namiji a gidan, ɗan kishiyarki sai ya zo sai ya mai da ke mata bayan rasuwan ubansa. Haka ake gaja mata kamar takalmi. Haka musulunci ya zo ya tarar da su. Shi yasa yanzu gender equality da ake faɗa, gender equality, tun kafin gender bature ya kawo gendansa, musulunci ya san akwai gender equality. Me gender equality? Shine mace ta zauna a gida, kawo mata abinci ta ci, ta dafa, falillahi alhamdu. Iya gendan ta kenan. Who woman can do, who man can do ko woman can do it better ko? You can do it better. Ba za ki iya yin sa better ba, saboda kowa da aikinsa. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Shine Allah ya riga ya raba rayuwar mu yadda yake, kowa da abin da Allah ya mene ya ajiye masa. So saboda haka abin da ya kamata ku gane shine, me mutuncinki, me mutuncin ya mace? Mutuncin ya mace, musulunci ya zo ya suturta ta, ya kimanta ta, ya mata kyautan da bai taɓa yi ma duk wani kyauta da ake samu a cikin wani addini ba, kamar irin kyautan da musulunci ya wa mata. A da an samu wa iza bushira ahaduhum bil unsa zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazib yatawara min al qaumi min su'i ma bushira bi ayumsikuhu ala hunin am yadsuhu fi turab. Sai Allah ya ce ala sa'a ma yahkumun. Idan fa in aka zo aka ce wa mutum gashi matarsa ta haifi ya mace, sai ya juya baya ransa ya ɓaci. Dan me yasa za a haifa masa ya mace? Sai ya fara tunanin ayumsikuhu ala hunin, ya riƙe ta bisa kaskanci, am yadsuhu fi turab, ko ya zo ya bisna ta da ranta. Allah ya ce tir da abin da suke aikatawa. Musulunci ya zo ya yanta ki, ya ce lirrijali nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabun walin nisa'i nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabuna mimma qalla minhu aw kathur nasiban mafruda. Haka Allah ya fada. Allah ya ce yadda namiji zai ɗauki gado, haka mace za ta gaji, haka za ta yi gado. Iyaka ke za a baki rabin gadon namiji. Kin san dalili akan haka? Saboda ke dukiyarki naki ne. Idan dukiyan yayanki kuma ko kaninki, ke da shi ƙarshe za ku ci. Yana iya yiwa a raba gado, kowa a bashi, an bashi miliyan 1, an baki miliyan 1. In aka daidaita ku, sai kayan ɗakin ki ya mutu, kayan ɗakin ki ya lalace, kuma baki da ɗa namiji, baki da ƴaƴanki da za su iya yi miki, ba su girma ba. Kina iya tasowa, in kika taso da damuwa, ki zo ki samu wa yayanki. Yanzu cikin dukiyansa zai sake miki hidima. Shine hikimar musulunci da ya ce a ba mawa, a bawa namiji, saboda ƙarshe dai kansa da a dawo. Mijin da kike tare da shi, kina iya yiwa ku yi wani hayaki sai aure ya rabu. Babanku ya rasu, an raba gado, gidan wa ki tafi? Gidan wa? Yayanki ko kaninki yana da gida, ba can da ki je ba? Yanzu cikin dukiyarsa kuma zai koma yana ci da ke, ko dai ce kawo gadon ki mu ci ne. To hikimar da shari'a ta sa kenan haka. Sai aka ce ki ɗauki rabi, shi ya ɗauki me? Shi ya ɗauki ɗaya. Idan ya ɗauki guda, to koya aka je aka dawo, ƙarshe dai za a samu mijinki, ana iya yiwuwa ki samu kanki a cikin rashin lafiya, mijinki ba zai iya miki jinya ba, ƙarshe sai a ce a nemo ƴan uwanta. Yayanki ko kaninki shi zai tsallako a ce ku kai ta asibiti. Ba haka ba ne? Yanzu cikin me zai ɗauka? Dukiyan gadon sannan a ciki kusan dai ɗauka ya sake miki hidima akai. To shine Turawa suka zo da wani sabon farfaganda, mental conquest, gazul fikri, cewa ya dan me yasa za a ce mace ta ɗauki rabi, shi kuma namiji ya mene? Ya ɗauki guda. Waya hakan wai su suna tsammanin musulunci zalunci yayi. A'a, ai ba wanda ya zalunci mace a duniya irin wa? Irin Bayahudi. Saboda ko tallan makilin ake yi, hoton wa ake sawa? Kamfanin taya in za su yi tallawa suke sawa? Sabulu wa ake sawa? Omo waye? An darajanta ki kenan?
Abin da an gama aiki da shi za a ɗauka ne a jefar a bola. So saboda haka ya kamata mata su gane musulunci ya musu gata. Iya gata kenan wannan abin da musulunci ya miki. Amma mai hankali yake ganewa. To saboda haka ya kamata ki tambaya, wa ma irdi, me mutunci na? So mutuncin ki shine ki suturta kanki daga inda yake, wato ainihin aka suturta ki, shine musulunci. Ki tambaye kanki, hal astati an ahfiza irdi? Shin zan iya kiyaye mutunci na? Zan iya kiyaye mutunci na? A matsayin ki ta musulma, hakki ne akan ki kiyaye mutuncinki. To ta yaya za ki kiyaye mutuncin naki? Shine kin ga akwai buƙatar ki yi karatu. In baki karatu, in baki da karatu mai zurfi, to ki dinga sauraron karatu. Kar ki zamo baki karatu, baki sauraron karatu, to akwai matsala. Kina cikin al'umman da manzo Allah ya musu mummunan addu'a kenan. Inna Allah yubghidu kullu alimin fid dunya jahilun fil akhirah. Manzo Allah ya ce Allah yana fushi da mutumin da ya zamo malami ne akan harkan duniya. Ta sai na da ta yi, tana sai da cincin, tana koko, tana kaza, tana waye, tana waye, tana sai da taliya, tana indomi, duka tana sayarwa. Ta iya talle, amma jahilun fil akhirah, kan lamarin lahira bata san komi ba. Sakhabun bil aswaq, ta san yadda da ta yi entertainment din customers. Jifatun bil laili, in dare ya ta zo ta kwanta kamar mushi. Himarun bin nahar, yadda ka san jaki haka take, kaman jaka haka take da rana wajen neman kuɗi. Allah ya kiyaye. Manzo Allah ya ce Allah na fushi da mai rayuwa irin haka. Ya zama rayuwanki akwai ranakun zuwa makaranta, ya zama akwai ranakun ɗaukan karatu, ya zama akwai ranakun jin wa'azi. Zaki zauna lafiya a rayuwarki. Allah ya sa mu gane. To in kika tambaye kanki menene mutuncin ki, to bi ayi tariq astati an ahfaza irdi, ta wani hanya zan bi in iya kiyaye mutunci na? Hanyar da zaki bi ki kiyaye mutuncin ki shine ki nemi ilimi. Ku kuma iyaye ku taimaka musu, ku sa su a makaranta. Kada ki sake yarki ta sallami makaranta ba zuwa take ba, kuma baki mata aure ba, kuma kin bata kara zube. Hanyar da zaki bi mafi kyau ki kiyaye mutuncinta, ki zaba mata kawaye. Manzo Allah ya ce la tashabu illa mu'mina. Ke kanki a gidan mijinki ki san da wa ki dinga kawanci. Ke kanki, la tashabu illa mu'minan, ba a yin kawance sai da mu'mina. Manzo Allah ce wala ya'kul da'amaka illa taqi. Kar ka yadda mutun ya ci abincinka sai na jin tsoron Allah. Ki zaba wa yarki kawa. In kin ganta da wannan kawan, ki tambaye ta, wannan yar gidan waye? Yar gidan Alhaji wane ne? Daga ina? Wace ce ita? In ba ka ba yarki da ta lalace baki sani ba. Da ta koma tana bin maza baki sani ba. Duk da akwai ta zahira da take yawo, wai ƴan mata a nan wasu daga cikin su idan ka ji sun ce mace ta yi zina, to matar aure ne take bin maza. Amma su ba su zata wai a zina kafin ta yi aure wai zina ba ne. Me ya jawo wannan? Cakuɗeɗeniya da kafirai shine. Saboda shi kafiri taɓa jikin mace, zina da ita, wannan ado ne, ba komi ba ne. Ta kai ma matakin yara matasa su kama mace a tsakiyar hanya ana tafiya ya riƙe hannunta, musulmi ne fashi, ita musulma ce, bai aure ta ba, bata aure shi ba. Wannan ba abun kunya ba ne a nan. Shehu na adi ne. Oh, to ni irin musulunci kenan wannan. Dole ne yarki ki gwada mata namiji bai ba a yadda ya taba hannunta ba sai mene, sai wanda ya aure ta. Dole ki faɗa wa yarki ta gane cewa ba a mu'amala da namiji sai ya aure ki. Dole ki faɗa wa yarki ta gane cewa ko a cikin gida wasan banza yawa da ita da mene, da ƙannanta, daga nan take, daga nan suke fara koyan namiji ya taba ta ta ji daɗi, ta fita waje ta nema. Ki koyar da yanki wannan, ta san mutuncin jikinta, ba a taba jikin mace sai an aure ta. Sama mace kawai haka za ta zama kaman jaka, kowa kawai zai iya karya, kowa zai iya ganin ta kawai shikenan ya abin nan ɗinta, ya taba jikinta. Subhanallah. So dole ku gwada wa ƴaƴanku su san mutuncin jikinsu. Yawa. Ƴar musulma, ƴar musulma ka ganta ta sa wando, cibinta daga nan yana buɗe. Ƴar musulma ce fa. Sai riga ta fito kuma gidansu za ta shiga wai. Ta fito daga kasuwa za ta shiga gidansu, cibinta na buɗe. Ƴar musulma. Wani irin ɗabi'a ne wannan? Bariki fa ba hauka ba ne hajiya. Wayewa wannan ba sanin civilization ba ne wallahi, wannan tumasanci ne. Lokacin da ka ajiye addinin ka a gefe, ka ki kai abin da ya kamata, to ba addini ba wayewa ba ne wannan, wannan hauka ne. Eh lalle akara akwai wayewa, Sannan kuma bariki ne wanda ya haɗa kowa da kowa. Haka ne? To amma bariki na hana a yi addini? Bariki na canja addini? Kawai saboda kin waye, a yarki ai mu yan birni ne, yan kaza ne, mu yan ƙasan Ghana, mu wayayyu ne, kaza kaza kaza, cibiyanta a buɗe, kirjinta a buɗe, shine wayewa? Wannan shine wayewa? So saboda haka ya kamata mata ku ji tsoron Allah. Wallahi ku sanya idanu akan ƴaƴanku. Ku tsaya ku musu tarbiyya, su san su musulmai ne. Su san su musulmai ne. Musulunci fa ba fa a raba kafa a cikin sa. Ba a raba kafa akan musulunci. Ya ayyuhal ladina amanu dukhulu fis silmi kafa. Shiga musulunci ake gaba ɗaya. A hijabinki akwai musulunci. A neman aure a gidanku akwai musulunci. A suna a gidanku akwai musulunci. A jikin ƴaƴanki akwai musulunci. A jikin ƴaƴanki mata akwai musulunci, maza akwai musulunci. Haka ake so. Saboda haka ya kamata ku ji tsoron Allah. Ku kula da ƴaƴanku, ku tuna, ku kula da suwa suke mu'amala tare da su. Ki zaba wa ƴarki ƙawaye na ƙwarai. Ki sa ta ta dinga shiga na musulunci. Ki koya mata tun suna ƙananu, ku daina barin su suna yin damammun kaya suna sawa a jikinsu. Kada ku dinga barin su suna fita ba hijabi. Ko mantawa ta ce, ki ce mata komo ki ɗauki hijabinki. Sai ta taso da shi a jikinta. Amma yanzu ko kuwa kike ke da yarki budurwa ta sa hijabi kiki kiki kiki, sai da je gidan mutuwa. In kin ga budurwa da hijabi, to gidan mutuwa za a je. A ba haka ba ne. Idan ka ga mata 50 da hijabi, cikin biyu ɗaya ne a nan, ko an yi mutuwa ko sun fito makaranta. Akwai wacce yanzu a nan matar aure ne, haka take yawanta a doyanta. Yawa. In ka ganta da hijabi, to za ta zo makaranta ne. Ranar makaranta in ta fita yanzu a nan ta cire hijabin, to shikenan, ita tana ina, ita tana menene? Tana FCT Ghana, Accra. Saboda haka ita yar, ita menene? Ita wayayyiya ce. Ita yar boko ne. Ita ta san civilization na duniya. Saboda haka ranan zuwa makaranta ranan hijabi, ran da ba makaranta za a je aiki, to haka da aka ganta gayanta, ko mene, ko gyale babu. Haka ake addini? Saboda haka ku tsaya ku yi addini tsakaninku da Allah. Ku ji tsoron Allah. Wannan rayuwar duniyar da kuke kallo ba a bakin komi take ba, abun banza ce. Abun banza ne. Ku yi riko da addinin ku, shine gatan ku. Yawa. Su idan addinin su ya yassare musu su yi irin abin da suke so, to kefa manzo Allah ya ga miki ad-dunya sijnul mu'min. Yace duniya magarkama ne na mu'mini. Me dalili? Saboda ke kina da tsari. Ki sa hijabi, ki sa niqabi, ki tsara jikinki, ki tsara mutuncinki, ki tsara mutuncin ƴaƴanki. Kar ki bar ƴaƴanki kara zube haka. Kar ki bar su suna yawo haka. Allah ya sa mu wanye lafiya. Tambaya na gaba, ki tambaya. Ya kamata ta tambayi kanta, aina tawajjahatu? Yarki ya kamata ki tambayi kanta, ke ma ki tambaya kanki, ina kuka dosa da ke da ita? Yarki ta fara girma, za ta nemo mijin aure ne nan gaba, kuma in ta samu mijin auren za a bar shi ne ya ci gaba da ɗaukanta suna yawon hotel hotel, ko kuwa a'a? Me ya kamata a yi? To ya kamata ta tambayi kanta wannan akan wannan, ke ma ki tambaya wa kanki. Sannan ta tambayi kanta, wa hal fihi makhraj fil ittijahi? Shin hanyar da ta ɗauka akwai mafita a kansa? Akwai mafita? Za ta samu mafita akan tafarkin da ta ɗauka? Sannan ta tambayi kanta, matasan 'yan mata da suka gabace ta suka yi rayuwa irin wanda take yi, ina makomansu a yau? Yaya suke? Kuma me ya same su? Ta yi tambaya wa kanta akan wannan. Ki duba biography na yarinyar da aka bar ta kara zube cikin makwabtanku, yaya makomanta yake? Naki ƴaƴan yaya za su kasance a nan gaba? Ya kamata ki bincika wannan, ki kuma yi tunani akan wannan. Sannan ki binciki kanki, me zaki, me kika yi a baya, kuma me zaki fuskanta a nan gaba? Haka za a ci gaba da tafiya? Ɗaurin aure babu addini. Ke yanzu kin san a nan shekaran jiya muke magana, kuke cewa ai ko da ba ka son wannan kaɗe-kaɗe da raye, sai a ce gidan maza suna so, ko su za su yi, ke kin ce ba kya so, su sun ce za su yi. To haka za ku ci gaba da zama a haka, ko za a nemi mafita? Da ku da malaman ku hakki ne akan ku ku yi takalin din wannan. An zo neman ya ne wajen ki, to za ka auri yata, ni bana buƙatan irin wancan sabawa Allah. Ka bi tsarin Allah a zauna lafiya.
Mace ce zaka ga 'yar musulma wai za a ɗaura aurenta an shigo da ita masallaci, amma idan ka ganta kai ka ce wata Julius ce ita. Ba ta da wani alaƙa da ruwa na musulmi. Ta yi attachment, ta ɗauko wannan abunan dressing wedding suke ce masa ko menene? Wedding ko? An ɗauko wedding an saka. Oh! Ta riko mene? Ta riko fulawa a hannu kuma ta doshi masallaci. Yar musulma, jikan musulmi, kuma ana kallanta ta zo ta baza ƙirji wa malamai suna zaune, wai ta zo a mata nasiha, duk jikinta a buɗe. Hazi makharibul muru'a, wannan ba muru'a musulunci ba ne, wannan ya saba musulunci wannan. To ƴaƴanku ne, ya za ku yi ku gyara? Ƴar gidan wance ta yi, ƴarki ma zai zo kanta, ya za ku yi ku gyara? Ba za ku zauna ba ne kawai in kun gani kai abin da ta yi bai dace ba shikenan sai a bashi a wajen. Wata ma za ta zo ta sake ita ma ce abin da ta yi bai dace ba. Ana haka zaki zo kawai sai ki ga hoton ƴarki wata rana a TikTok ko a Facebook ana yawo da shi. To kin gani shaidan da aka yi mata fashi zai bi ta. An zo shigewa da wata gawa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune, sai suka ce kai wannan gawan mutumiyar banza ce, ba ta zuwa makaranta, ga cin mutuncin mutane ga waye. Sai manzo Allah ya ce wajabat. Aka sake zuwa wucewa da wani gawan, ce kai wannan gawan mutumin kirki ne, mutumin mai kaza mai kaza mai kaza. Sai manzo Allah ya ce wajabat. Sai Umar bin Khattab ya ce ya Rasulullah, an wuce da wata gawa ka ce wajabat, an sake zuwa an wuce da wata ka ce wajabat, kamar bayani. Yace ku yi hankali, idan duk shaidan da kuka bayar Allah madaukakin sarki yake karɓa. Gawan da aka wuce da ita kuka ce mutumiyar banza ne, wajabat fin nari, ya tabbata tana wuta. Wacce aka wuce da ita kuka yabe ta da alkhairi, wajabat fil janna, tana aljanna. Sai ce ku yi hankali, antum shuhada'ullahi alal ard, ku masu ba da shaida wa Allah ne a doron ƙasa. Saboda haka ki samu kyakkyawan shaida hajiya, kar ki bar baya da kura, kar ki bar baya da kura, ki dage ki gyara iya abin da kika san zaki iya gyarawa, gurgurdan abin da zaki iya. Allah ya samu wanye lafiya. Tambaya na gaba ya kamata ta tambayi kanta, tambaya na bakwai kenan. Shin ta tambayi kanta, a ana mustaqima kau a ana amshi ala tariqin mustaqim, shin ina tafiya akan hanya madaidaici? To sai ta tambaya wa ma sifatu ahli tariqil mustaqim, yaya hanyoyin waɗanda suke kan tafarki na ƙwarai yake? Kullun kina addu'a sallan ki zaki ce ihdinas siratal mustaqim, kullun kin yi addu'a so nawa? So 17 a raka'o'inki. To amma hanyar mutanen kirki kin kama? Ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Hanyar mutanen kirki kin kama hanyan? Ki tambayi kanki akan wannan. Shin yanzu idan aka baki, aka miki tambaya, mutanen kirki na ƙwarai suna fatan Allah madaukakin sarki ya karɓi aikin su su je aljanna. Lala idan aka ce miki da Allah ki hisabi wa kanki, idan da yanzu zaki mutu a saki a cikin kabari, shin kina ganin kin yi guziri wa aikin da zai zauna da ke a kabari na shekara 100 a ayyukan da kike yi? Akwai wani daga cikin magabata, labari mai ban tsoro. Yana zaune wata rana, yana da ɗalibai, ɗaliban suka zo wajen shi suka samu yana ta kuka, suka ce masa, malam me yasa kake kuka? Allah ya baka kuɗi, Allah ya baka ilimi, ya kake ta kuka? Sai ce wallahi wani tafiya ne ke gabansa, wannan tafiyan idan ya tuna hankalinsa na tashi kuma bai da guzuri. Suka ce a'a haba malam, ga kuɗi nan ka eba mana kai tafiyar ka kawai. Malami ne na Allah mai taimakon addinin Allah, ga ilimi ga dukiya. Yace ba wannan nake nufi ba, ya ce ina nufin kwanciyan kabari, hayatul barzakhiyya. Zaki zo ne hajiya yanzu ki shekara 80 a nan a ƙasar Ghana, ko ki shekara 90, ko ki shekara mene, ko ki shekara 60 a Accra. Allah madaukakin sarki ya karɓi rayuwarki. Zaki fa iya kwanciya a kabari ki shekara 500 Allah bai tashi duniya ba. Rayuwar da take can ita ce ta gaskiya. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Dan Allah a cikin mu a nan idan aka tambaye ki yanzu kin ajiye aikin da zai kwantar da ke a kabari ya taya ki zama na shekara 200 a ayyukanki? Kin yi wannan guzurin? To wannan malamin da kika gani duk alkhairinsa da ɗaliban da ya karantar, yau ya kwanta, Shekaransa 850 da rasuwa yanzu haka, kuma ba a tashi duniyan ba. Shin yanzu hajiya, dan Allah aikin da kike da sallanki da zuwa makarantanki da buɗe jikin da kike kina matan aure kike yawo a tsakanin waje, da Allah idan aka tattaro su sun kai su miki guziri, ki zauna ki kwanta a kabari ki shekara 200? Aikin da kike yi ya kai ya miki guzirin tafiyan shekara 200? To da ki iya mutuwa yanzu sai a shekara 1000 ba a mena ba, ba tashi duniyan ba nan, kuma aikin ki ne zai taya ki zama. Manzo Allah ya faɗa, iza mata Ibnu adam in qata amaluhu. Duk wani mutum bawan Allah da kika sani idan ya rasu to aikinsa ya tsaya. Kowa aikinsa ya tsaya. Idan ka mutu abu uku da su bi ka, biyu da su dawo ne su barki da ɗaya. Aikinki zai bi ki, ƴaƴanki za su bi ki, dukiyanki zai bi ki. In kina da mota za a ce a ɗauka a raka ta makabarta. Da zaran an dawo motanki da ƴaƴanki ba za su zauna jikin kabarinki ba. Me zai bi ki? Aikinki na ƙwarai. To kuma Allah zai miki tambayoyi akan abin da duka kika aikata a nan. Za a miki tambaya akai. Wal mar'atu ra'iyatun wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha, inji manzon Allah. Ya kamata ki sani ke matan aure a cikin gida kina da hakki, akwai hakki akan ki da Allah ya daura miki. To ya kamata ki sani wallahi Allah zai tambaye ki akan wannan hakkin. Tsakar gidanki ƴaƴanki sai an tambaye ki akan su. Gudanar da abincin gidanki ya kika yi da albazzaranci sai an tambaye ki akan wannan, zaki amsa akan su. Inda mafsada a ciki zaki amsa. Saboda haka ku yi nasiha wa kanku, mu yi nasiha wa kanmu, mu yi faɗa wa kanmu, mu gyara. Ba fa mu ta cewa za mu gyara ba, a'a, mu ɗauki ɗan ban gyara, mu ɗauki ɗan ban gyara. Allah ya sa mu wanye lafiya. Idan kin tambayi wannan, in ya ko uwa ta kasance tana cikin matsala, to ta tambayi kanta, ta tambayi kanta, hal ana min as-salihin, shin ina cikin mutanen kirki? Ke ma ki tambayi kanki, kina cikin mutanen kirki ke? Idan ki bincika da kanki, ai balil insanu ala nafsihi basira, kowa ya san kansa. Shin ke mutumiyar kirki ce? Idan ke mutumiyar kirki ne, zaki ba da amsa wa kanki. Idan ke ba mutumiyar kirki ba ne, kin fi kowa sani. To ki tambayi kanki, wa ma sifatu as-salihin, ina siffofin mutanen kirki yake? Ya siffan mutanen kirki yake? Ya mutanen kirki suke? Manzo Allah ya ce almar'atu salihah, mace ta kware shine iza nazarta ilaiha asarratka, idan ka kalle ta sai ta faranta wa mijin rai. Akwai wacce mijin gari na wayewa bayi kaunan kuma wani abu yayi waje, saboda inda ya zauna bata masa da ta yi. Kuma macen kirki ita ce iza nazarta ilaiha asarratka, in ka kalle ta ma farin ciki zaka ji. To ke haka kike? Idan yayi nesa da ke, zaki kiyaye masa dukiyarsa da mutuncinki. Ba za ki koma matan aure ta koma tana mene, tana zina ba. Dan wasu sun zata wai shi aure idan mace tana da aure take zina, sun zata rufin asiri ne. To bala'in da ke cikin sa, bala'in da ke cikin sa sai kin je kiyama kiya gani, Allah ya kiyaye. Amma duk macen da take da aure take bin wani namiji a waje, Allah zai zo da ita ran tashin alkiyama, ga ki ga wanda kike bi, sai a zo da ladanki, a tara ladan, sai a kira mijinki, sai a ce to lokacin da baka nan tana bin maza a kaza, ga ladanta da ita da nawa da kwartonta, e bi yadda ya ma ladan. Duk azumin da kika yi ɗin nan, sallan walaha da kike yi ɗin nan, zuwa makaranta da kike, duka za tara. Sai a ce to ga ladanka, ga ladan nan nata da shi, e bi yadda ya maka. Kina ga zai bari? Zai bar wani abu? To misalin macen da take da aure take bin maza, bala'in da take ciki kenan, kuma bala'in da take iya samu kenan. Saboda haka kada mata su zata idan mace tana da aure wannan rufin asiri ne akan ta na taje ta ci gaba da alfasha. Haramun ne zina ga wacce ta yi aure. In aka kama ta na shari'ar musulunci jefe ta ake yi, hukuncin kisa ne akan ta. Idan ba ta da aure bulala nawa ake mata? Za a mata bulala 100. Azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, bulala 100 za a mata. Allah ya kyauta, Allah ya kare mu. To idan kin gane wannan sai ki tambayi kanki, hal ana minal mufsidin? In ke mutumiyar kirki ne kin sani, in ba ki cikin mutanen kirki nan ma kin sani. Ki tambayi kanki, hal ana minal mufsidin? Ina cikin mutanen banza ko bana ciki?
Ki tambayi kanki, zaki samu amsan a gare ki ne. To sai ki tambaya, wa ma sifatul mufsidin? Ya siffofin mutanen banza yake? Kina fada da miji har ƙofar gida, kuna haya gaga da mijinki, ki tara mutane a anguwa, ke ba mutumiyar kirki bace. Kina daga hannu wa mijinki, ke ba mutumiyar kirki bace ba. Ba kya cikin matan da manzo Allah sallallahu alaihi yake addu'a kan su je aljanna. Ba kya ciki. Kina fada da miji har ƙofar gida, ke ba mutumiyar Allah bace. Ke ba mutumiyar Allah bace ba. Saboda haka abin da matan kirki suke yi, sukan yi ƙoƙari ne su yi su danna zuciyarsu lokacin da mazajen su ransu ya ɓace, su bi hanyar da ya kamata su warware matsalarsu. Matar kirki fa ba ta jayayya da miji. In ta ga ransa ya ɓace, muryar ta ƙasa yake yi. Kuma ba ta goranta wa miji in ta masa wani alkhairi. Allah ya sa kina aiki, miji bai yi wani abu ba, sai kika yi da kuɗinki, sai ki zo ki zauna ki fara jeranta wa ƴaƴan ran da ranki ya ɓaci, haka ubanku bai yi kaza ba, bai yi kaza da kaza da kaza da kaza ba. Kin yi ne tsakaninki da Allah aiko? Ƴaƴanki ne kuma haka ne? To me abun gorantawa a ciki? Qaulun ma'rufun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Kin yi kyauta, kin yi sadaka tsakaninki da Allah, kin bi da mene? Da cutarwa, ba lada. Shikenan. Ƴaƴanki ne ke kika saya musu hijabi, ƴaƴanki ne ke kika musu uniform bai yi ba, kuma kin zo kina gorantawa, ai nan ma bai muku uniform ba lokacin da za a kai ku makaranta a tattam lokacin kaza kaza kaza. Shikenan, ladan ya tafi. In kin yi, ki dogara ga Allah. Shi yasa Nana Khadija tafi ƙarfin matan duniya gaba ɗaya. Ta ba da dukiyanta an ciyar da musulmai, ta taimaka da dukiyanta wa manzon Allah, har ta rasu bata taba cewa manzon Allah da ya labarin kuɗi na ba. Bata taba ba, hajiya. To amma matan Najeriya, mata a ƙasan Ghana, duk abin da ta kashe tana list ne. Kana ajiye jaka ka dawo, to da lokacin da babu kai an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, to kuɗinta. Shi fa bayi nan ba shi ya ci ba, hajiya. Ita da ƴaƴanta suka ci, amma tana list, wai tana jira ne ya dawo ya biya. In ba musulunci ya muku wannan gatan ba ma, kin isa yanzu a wani kabilan da ba musulunci ki yi ma mutum wannan lissafin? Kin isa? Yace ya ci ne ko hakkinsa ne? Bai ma san Allah ba, ballantana ki gaya masa. Kuna ganin matan da ba su san da ba addinin Allah ba ne a cikin kabilunsu, su suke wahala su ciyar da gidan, kuma a sha giya a narke su, kuma suna zaune a haka. So duk da akwai zahira mafi matsala a nan, akwai wasu mazaje sukan sake gida wa mataye a nan. Ana samun wannan matsala. Akwai shi wannan zahiran a Ghana ko? Ana samu. Namijin na da shi, amma ya sake gidan wa ne? Wa mace. Wannan kuskure ne ba ƙarami ba. Yana cikin nasiha da muka yi wa mata wa maza a ƙasar Ghana su ji tsoron Allah. Ya kamata ka sani hakkin mace, ko mace ko matarka yar gwata ce. Ai na ga kun san dan gwata a Ghana ai ko? Shine mai arzikin mai ne Afirka ko number 1. Ko matarka yar gwata ce, yar shinkafa ce ita, baya cikin hakkinta ta ciyar da kanta. Manzo Allah wani ya tambaye shi ya ce, ma haqqu zawji ahadina alai, me hakkin matan ɗayan mu akan mu? Yace an tut'ima iza ta'imta. Idan matanka tana aiki, medical doctor ce ita, abin nan ne ita, gani doctor ce ita, menene ita, ko ma menene ita, tana ɗaukan kuɗin da ya kai ma wato ainihin 70 million ma take ɗauka CD. Wannan baya cikin hakkin da ta ciyar ma da gidanka. An fahimta? Kai za ka je ka nemo ka ciyar da gidanka. To amma matsalar a gefe guda shine, na yi mulahazan wani abu shine, suna sake muku gida, amma ku kuma kuna raina su. Hajiya, haka ne? A su kuma matan da yawa suna raina mazajen. To ya kamata ki sani, idan kika raina miji, kika raina masa hanyar samun sa, kuma ya fara ɗauke, kika fara ɗauke hidindimun gida, kina ga zaki iya tunda ba aikin ki ba ne, to yakan sake miki ga hutu ya zo masa. Zai fara da kuɗin makaranta ba kya biya, baya biya, sai kika ɗauke kina biya dan gadaran kina aiki. Ana haka sai sauka kan kuɗin uniform, sai ya daina uniform. Ko ba ku gane ba? Ana haka sai ya zo to fa dan hijabi da ake wa yara mata nan ma sai ya daina. Takalma sai ya sauka. Ana haka ana haka sai ya daina ciyar da ku da safe.
Sai ki dinga kawo, sai ki dinga sayan biredi da mene da Lipton da sauransu da kanki. Ana haka sai fara zaɓen mene kuma na rana, shi ma yana so ya janye. Da haka da haka da haka da haka sai a wayi gari nauyin gida ya koma kanki. Kin ɗauki abin da ba za ki iya ba kin ɗaura wa kanki. Hakkinsa ne ya riko da gidansa, amma alal musi'i qadaruhu wa alal muqtiri qadaruhu mata'an bil ma'ruf. Mawadaci ya ciyar gwargwadon abin da zai iya, wanda bashi da shi ke kuma ki yi haƙuri, abin da aka baki ki yi amfani da shi. Amma babu yadda da a yi ki raina arzikin miji, kuma gashi rayuwa tana da tsada a nan a Accra. Ba kowane namiji ba ne zai iya ciyar da ke abin da kike so ba. So kuma kice abin da kike so shi za a ci. Kuɗin da ya kamata ya riƙe ku na shekara guda, kin sa an ƙarar da kuɗin a wata 7. Sauran wata nawa? Kusan wata 5. To wa zai ciyar da ku da sauran? Dole ke da ki ciyar kenan. So ki yi haƙuri da abin da kika samu, sai Allah Maɗaukakin sarki ya sa a zauna lafiya. Allah ya sa a dace. Amma akwai matsala. So ya kamata da ku da mazajen ku duk ku ji tsoron Allah. Su Allah ya kallafa musu su ciyar da ku, ke kuma Allah ya kallafa miki ki dafa, amma ki yi haƙuri da abin da kika samu, mai daɗi ko mara daɗi, sai Allah Maɗaukakin sarki ya datar da ke akan wannan. Allah ya datar da mu. Saboda haka ya kamata lalle mu jefa waɗannan tambayoyin wa kanmu. A ƙarshe kowace mace ta tambayi kanta, hal sa'akunu tahta zilli arshin Rahman? Idan na kasance mutumiyar kirki, shin ina cikin mutane mata waɗanda Allah ya sa za su kasance ƙarƙashin inuwansa? Mace tana da muru'a. Musulunci ya kawo yadda ya kamata mace ta yi rayuwa. Ana rayuwa ne da kunya, ana rayuwa ne da mutunci, ana rayuwa ne da tsare mutunci, ana rayuwa ne kina lura da rayuwar ƴaƴanki, kina sa su akan addini, kan tafarki na ƙwarai. To idan kika yi wannan, Allah madaukakin sarki zai sa ki ƙarƙashin inuwarsa. Yawma la dhillan illa dhillu. Manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗi wasu muwasafat, ya ce sab'atun yuzilluhumullahu yawma la dhillan illa dhillu, hadisin Abu Hurairah da yake Bukhari da Muslim. Mutum bakwai Allah zai sa su a cikin inuwarsa ranar da ba wata inuwa sai nashi. Na mutum na farko akwai me? Akwai imamun adilun, jagora ko shugaba wanda yake adali. Ke ma jagora ce kuma shugaba ce a cikin gidanki akan ƴaƴanki. To ki zama mai adalci tsakanin ƴaƴanki, ko da kin fi son wani, amma kar ki fitar da abin a fili har wani yaro ya gane wance mama ba ta so na, ko kuma ta fi ganin laifi na. Ki danne. Duk da Allah madaukakin sarki ya riga ya san cewa ba za ku iya daidaita soyayya a tsakanin ƴaƴanku ba. Eh, ba za ku iya ba, saboda soyayya Allah ke sawa a zuciya. Tsakanin ƴaƴan da kika ga akwai wanda kika fi so, to amma ki daure ki adalci tsakaninsu. Eh, da shabun nasha'a fi ibadatillah, matashi ko matashiyar da ta rayu cikin bautan Allah. Duk matashiyar da ta rayu cikin bautan Allah tana ƙarƙashin inuwan me? Inuwan Allah. To ki gane, matashiyar da ta rayu cikin ƙarƙashin bautan Allah, to ba a barin ta dinga mu'amala da attachment. Haramun ne mace ta sa attachment a wuya, a mene, a kayinta. Ranar mun faɗa, manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa, la'ana Allahu alwasila wal mustawsila. Allah ya tsine wa macen da ta sa attachment, da wanda ta kitsa, da wanda ta ga an kitsa ta ce yayi kyau. Eh, duk wacce ta sa attachment, Allah ya tsine mata albarka. Duk wacce ta kitsa miki attachment a kanki, Allah ya tsine mata albarka. Ke kuma kawa da kika ce kai mu ga kayinkin nan, ke ma kin shiga. To a kiyaye. An ji wannan? A kiyaye. Kada ki kuskura ki yi shagon kitso, dan na ga mata suna shagon kitso a garin nan waje daban-daban. Amma a cikin shagon kitson sai ki ga me? Sai ki ga attachment ta rataya. Waye ce ki sayar? Ke ma Allah ya tsine miki me sayarwa. Kar ki sayar, kar ki kitsa, kar ki kuma ki kitsa mota, kar kuma wata ta zo ta mene sai ya ki sayar mata. Kazalika me? Kazalika bleaching. Bleaching haramun ne. Allah ya tsine wa mace mai bleaching, allati yugayyirna khalq Allah, wanda suke canja halittan Allah. Ta canja halittanta daga baka, Allah yi ta baka yar Ghana, sai ta mai da kanta baka fara yar me, yar Ghana. To Allah ya tsine wa mai sai da man bleaching a shagonki. Ki daina sai da man bleaching a shagonki, haramun ne. An ji wannan? Ki daina sai da man bleaching a shagonki. Ki kuma daina zuwa wata ta zo ta ce miki ki shafa mata, ki shafa mata. In sana'an ki shafa man bleaching, ki bari. In ba ka ba, Allah ya tsine miki albarka. Ku kiyaye. An ji wannan? Yawa.
In kin san ke kike yin ado wa mataye su yi tsirara lokacin biki, ke ne mai sa wannan wedding ɗin ko? Ke ne mai sa musu wannan kayan wedding ɗin? Kin san mace ta tara numfashin ta ta haka fa tukunna a jazib ɗin. To a gidanki za a zo ta yi wankan, ki sa ke ne mai jan zip, to ke ma Allah ya tsire miki, kin taimaka mata. Saboda man dalla ala sharri ka fa'ilihi, duk wanda ya nuni akan sharri kamar wanda ya aikata ne. Ku watsar da waɗannan abubuwan, ku kama al'adunku wanda ba su ci karo da musulunci ba, ku tsaya akan tsarin musulunci ku huta. An ji wannan? Sa faccen hannu haramun ne, sa facce haramun ne. Saboda haka ku daina sa facce a yatsunku. Al'adan Kristoci ne, al'adan arna ne, ba musulunci ba ne. An ji wannan? Ku daina sa gashin ido. An hana sa gashin ido a musulunci, ƙari ne. An ji wannan? To ki zauna lafiya, ki amfani da waɗannan abubuwan sai ki zauna lafiya, sai Allah ya sa ki cikin mene? Cikin inuwarsa ranar da ba wata inuwa sai tashi. Saboda haka akwai shabun ko shabatun na sha'afi ibadatillah, matashi ko matashiya da ta mene? Da ta rayu ƙarƙashin mene? Ƙarƙashin wato ainihin bautar Allah da kusanci zuwa ga Allah, zuwa makaranta, karatun Qur'ani da sauransu, nisantan kaɗe-kaɗe. Wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, da miji da yaro ko matashin da ya kasance zuciyarsa na ta'allake da masallaci wajen ibadu. Akwai yarinyar da zaki ga damuwar ta makaranta, ina da ta je makaranta, tana rufe jikinta, tana suturta kanta, tana mutunta kanta. To wannan sai ayi ta'ayyidin ta akan wannan. Ƴaƴanku ku daura su akan addini. In ta tashi da ta fita babu hijabi, kice mata koma ki je ki ɗauko hijabinki. Ta sa hijabi. Ba sai da aje gidan mutuwa ake sa hijabi ba. A shi hijabi dan kullun ne. Saboda jikin mace suturanta, mutuncinta, jikinta ya tsare mata wannan. An gane wannan? Allah ya sa mu gane. Sannan wa rajulani tahabba fillahi nijtama'a wa iftaraqa alai, da bayin Allah da suka yi soyayya su su biyu dan Allah, suka haɗu dan soyayya dan Allah, kuma suka rabu saboda Allah. Wayannan su ma suna cikin inuwan Allah ranar da ba wani inuwa sai na Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan da mutumin da da'athu imra'a zata mansabin wa jamalin faqala inni akhafu Allah, da mutumin da mace ta kira shi ma'abuciyar kyau da matsayi da kuɗi akan dan yayi zina da ita, sai ya ce mata inni akhafu Allah, ina tsoron Allah, yaki yaki. To wannan mutumin shi ma yana cikin inuwan Allah. Wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiq yaminuhu, da mutumin da yayi sadaka tsakaninsa da Allah har ya kasance mene, abin da damanki ta bayar bai ma san, baki san mene ba, abin da hagun ya bayar ba. Mace aka ce miki mijinta ya rasu, tana bukatan taimako, ba wai sai kin ga mata sun taru tukuna sai ki cire mene 2 million CD ki bayar ba. A'a, kina iya bayarwa ta hanyar da ba wanda ya sani. Wannan shine asalin sadaka. Domin wa ana ce a'a ai.